Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraronmu, za ku ji cewa mutane bakwai ne suka rasa rayukansu wajen turmutsutsun rabon shinkafar hukumar kwastam a Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda waɗannan mutane bakwai suka rasu yayin turmutsutsu wajen wato karɓar shinkafa da hukumar kwastam ta ce za ta ba wa 'yan Najeriya akan farashi mai rahusa domin dai su rage raɗaɗin wahalhalun rayuwa da tsadar kayan masarufi da ake fama da shi a ƙasar. Kafin nan, muna roƙonka don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, wannan kuma yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihai kuma ingantattun labarai. Mun gode. Tuga cikakken rahoton. Hukumar kwastam ta ƙasa wato Najeriya NCS ta dakatar da shirin rabon abinci sakamakon turmutsutsun da ya yi sanadin mutuwar mutane bakwai a ranar 23 ga watan Fabrairun da muke ciki. Lamarin da ya faru ne yayin rabon shinkafa mai nauyin kilogiram 25 a hedikwatarta da ke Yaba a jihar Legas da ke kudancin Najeriya. Hukumar ta sanar da dakatarwar ne ta wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdullahi Maiwada ya fitar a jiya Litinin. Abdullahi Maiwada ya ce dakatarwar na daga cikin ƙudurin da hukumar ta ɗauka na tabbatar da tsaron lafiyar al'ummar Najeriya da kuma ba ta damar bayyana matakin da za ta ɗauka na gaba yadda ya kamata domin kada a karya logon shirin. A tuna cewa hukumar ta kwastam ta sanar a ranar 20 ga watan Fabrairu cewa za ta raba kayan abincin da gwamnati ta ƙwace ga al'umma kan farashin ₦10,000 duk buhu mai nauyin kilo 25. Yunkurin dai ya kasance wani mataki ne ga ƙalubalen da ake fama da shi na samar da abinci a Najeriya da kuma tsadar kayan masarufi. An fara rabon shinkafa mai nauyin kilogiram 25 a ranar 23 ga watan Fabrairu akan farashi na ₦10,000 a jihar Legas da ke kudancin Najeriya. To masu sauraron mu, wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da yasa waɗannan wato bayan Allah suka rasa rayukansu yayin turmutsutsu wajen wato karɓa ko kuma mu ce sayan wato shinkafa mai nauyin kilogiram 25 wanda hukumar kwastam ta karya farashinsa domin ta saiwa al'ummar Najeriya domin su rage raɗaɗin wahalhalun da ake ci gaba da fuskanta, duka sakamakon wato janye tallafin man fetur da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi tun a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Masu sauraron mu, muna godiya a gare ku da bibiyar wannan tasha tamu da kuke yi, mun kuma gode muku, sannan ku huta lafiya.